Me Allah ta'ala ke cewa aya ba. Sai kuka ɗauka cewar zancen Allah ta'ala daga nan zuwa nan aya ne, daga nan zuwa nan aya ne, da kuma irin
Yanzu dai ko ma menene ma dai faɗa min, ko ma menene faɗa min adadin ayoyin da ka ja, ka ce min guda 5 ne ko 6 ko 10 ko 20, kaka damu.
Ai shi ayoyin Allah ta'ala ga ta ba kirge su ba. Ku ne ta littafan bayan kuka ce ayoyin Allah ta'ala ku bai 6236, ƙarya ce wallahi.
Yanzu abin da yake rubuce a cikin Alkur'ani alif lam mim a sa aya ɗaya, ba haka bane?
Ba haka bane ba.
To ka kawo mu wanda ba a sa ayoyin ba.
Ba wannan Allah ta'ala ke
Yanzu sai ka kawo mun wanda aka ja aya ɗaya ba a sa lamba ba, aka ja aya ta biyu ba a sa lamba ba. Wani Qur'ani a ina zan samu?
Shi wannan da aka sa lambobin Allah ta'ala ya ga manzo ai ya ce wa kulka ce ni lallai ni ana annaziru, ni ne gargaɗi ne alubinin bayananne. Sai ce An fi ala almuqtasimin akan wa'az karkata.
Shine bayanin lambobin ayar.
Yace allazina wa'in ja'alu alqur'ana irina, suka sanya qur'ani ciri ciri. Wannan abu bayi ne suka sanya ciri ciri, amma shi Allah ta'ala aya a wajen shi shine hukunce hukunce da ya saukar akan bayi yadda za su imani kuma su aikata, shine aya.
Okay, yanzu kaga yanzu idan nace qul huwallahu ahad ba aya ɗaya ba kenan?
Wannan in da Allah ta'ala ce kul ka ce, kaga in ya ce din ai ya bi umarni ko?
Yanzu dai abin da nake tambayar ka, idan nace qul huwallahu ahad ba zan ce aya ɗaya ba kenan? To me zan ce?
Ba.
Me zan ce?
Saboda kul din ka ce.
Me zan ce? Me zan ce? Me zan ce? Ai sai ka faɗa, tunda ka kore sai ka tabbatar me zan ce.
Ai dan ka gane cewa ba ku gane me Allah ta'ala yake nufi da aya ba.
To ai yanzu sai ka ganar da ni, idan misali nace, idan nace qul huwallahu ahad, saurara saurara, idan nace qul huwallahu ahad yanzu ba zan ce aya ɗaya ba kenan?
Ba za ka ce ba, ana gane ba nan.
Walaqad atainaka sab'an min al-masani, me ake nufi?
Yawwa, kaga tambaya kai ko? Allah ta'ala ne ya ce walaqad kuma hakika atai naka mun baka saba'a bakwai min al-masani nan sau biyu, ma'ana bakwai sau biyu.
To wanne ne bakwai sau biyu?